Hankali ba ka girmama ni.
Ina zuwa, ina na maka magana Ina na maka Na bin baya.
Ba ka girmama ni wallahi. Wanda kake goyon baya. Dan Me na ƙyale ke yi magana? Ka bar ni in yi magana.
Ah, an yi masa tambaya.
Ba tambaya ta aka yi ba.
Tambayan da aka yi maka
Bai yi minti 30 yana magana ba, ni nake mishi.
Gyara, in gyara, nuna maka ba haka ba.
Ba mu tsayawa mu gyara.
Amma kai kana tsaya
Sarki Zaki, ƙarya ba kai tsaya ne ba.
Ina zuwa, me
Kana goyon bayan shi ta wani dalili? Kana so ka ɗauke ni kamar wani shashasha.
Ni na maka magana sha sha sha? Ni na
Eh, ka ɗauke ni kamar haka nan, ka ɗauka kamar shashasha mana. Eh, wallahi kana goyon bayan sa, wallahi azim goyon bayan ne kake yi.
Tsakanin ka da Allah da Har da rantsuwa da kai? To Tun da kai rantsuwa na barka da rantsuwa.
Ni ina tsoron ku ne? Wallahi azim goyon bayan ne kake yi. Kana so ka rena mai hankali. Ya in yi shiru yana magana sama ga minti 20. Ka sake yanzu ka ce wai yana magana, magana, yana magana. Ka ce wai ƙyale ku.
To aka yi masa tambaya da aka yi masa tambaya.
Ni yaron ku ne?
Ina zuwa, da aka yi masa tambaya shi
Ni yaron ku ne? Ka rena mai hankali. Ni yaron ku ne? Ni yaron ku ne?
Da haka ne. Ina danne, ina danne.
Kai ku so ku rena mai hankali. Ba zan karɓa ba ne.
Wani renin hankali aka yi maka?
Ka bar ni ka bar ni in ansa tambayar da an ka mini.
Kai an yi maka tambaya, kai ka ce wannan tambaya ba za ka amsa ba saboda ba saboda shi aka zauna ba.
Shin kai da kai muke muƙabalan ko da shi?
Sidi Bashir da ya kira shi ya amsa wannan tambaya.
To za mu buɗe layi don Allah jama'a, kowa zai tsaya ya tsaya kan topic. Insha Allah in ka sauka kan topic za mu ajiye ka. Farko za mu fara bawa dan WhatsApp ka tsaya. 'Yan TikTok ku yi haƙuri. Farko Sadiq ko? Sodani, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ah, ba kai ba. Okay, to Malam Sharif F Sharif, salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da yau.
Barka ka dai, barka ka dai. To, kana tare da Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah da kuma Sheikh Ismail Alfa Magwanni.
To ina gaishe da Malam Musa. Ina
Ina amsawa, dan uwa.
Eh, wa za ka yi wa tambaya cikin su?
Ina yi wa Malam Musa Asadus Sunnah tambaya ta farko.
To, bismillah.
Farko maganar ma Muawiya batun ya ko ya mutu a musulunci ne, da yana tambayan Malam Ismail bai bar magana ba. Haka. A littafin Balaziri, a littafin sana'a Sabul Arab, ya yi riwayan wa yatlu alaikum rajulun yamutu ala ghairi millati qala wa kuntu taraktu abi qad wudiya lahu wudu'an fa kuntu ka habis al-bawl makhafatu an yaji.
Hadisin ƙarya ne, bai inganta ba, kan ma ka bata ma kanka lokaci.
To, Malam, wa hadisin bai inganta yasa kai tambaya
Hadisin ƙarya ne tunda ka kawo maganan Balaziri, hadisin ƙarya ne, bai ma inganta ba, kakka bata ma kanka lokaci.
To na sake wannan. To yanzu
Eh?
Ni ba ina zuwa wannan, ina zuwa, na bar wannan. Yanzu magana ne ana tabbatar da Muawiya akan musulunci. To ba Ibn Kasir a bidaya shi akwai maganan da Muawiya yayi lokacin da suka gama wannan waƙiyar nan, yake gaya wa al'umma, ni ba na yake ku ba ne. Eh, Muawiya, ni ba na yake ku ba ne game da yana musu hutuba ne na juma'a ba, yana ce musu ni ba na yake ku ba ne domin ku yi azumi, ba kuma na yake ku ba ne don ku yi sallah, ba na yake ku ba ne akan ku yi hajji, ba na yake ku ba ne akan ku yi zakka. Na san kuna aikata, kada arabtu tafaluna zalika, na san dukkan wannan abin da na lissafa kuna yin shi. Ni na yake ku ne kawai in tabbatar da ya tabbatar da wannan sarautar shi na sha.
To, shine tambayan ka ko?
Na ɗaya, na ɗaya, na ɗaya.
Eh, ka ba Ka ba wasu dama.
Wannan.
Me ya tambaye ka na ɗaya? Ai baka yi tambaya ba har yanzu ai.
Wannan hadisin da
Wani hadisi?
Na a cikin Bidaya na Ibn Kasir. Hadisin juzu'i na 11 raka Mustafa na 429.
Ya ce me?
Yana maganan ko in karanto ma isnadin ne ko da matanin wanda yana cewa ba na yake ku ba ne akan ku yi sallah da ku yi zakka da ku yi haji, na yake ku ne akan Na san kuna aikata wannan dukka akan wayannan abubuwan da nake magana akai. Ina yake akan ma musulmai yake faɗa haka. Na yake ku ne akan in tabbatar da wannan sarautar shi, mulkin shi ƙarya. To wannan
Sarautar shi na me? Sarautar shi na me?
Sarautar shi na me?
A sarautar shi na kama karya.
Ok, kama karya, ina jin ka, ci gaba.
Yawwa, to wannan shine tambaya na farko. Wannan hadisin ya yake shi ma akwai wani tafka da warware a cikin shi ko babu? A fara duba mun wannan hadisi.
A'a, ai ta sai da na Ali ya faɗa ai cewa farkon al'amarin mu da mutanen Sham. Ya faɗi cewa ubangijin mu ɗaya ne, Allah mu ɗaya ne, annabin mu ɗaya ne. Ya ce sai abin da muka yi saɓani da mu da ku akan jinin Sayyidina Usman, yana cikin Nahjul Balaga. So ya ce ba ma neman su ƙara imani da Allah kamar yadda ba sa neman mu ƙara imani da Allah. Addinin mu ɗaya ne, Allah mu ɗaya ne, annabin mu ɗaya ne. Abin da ya kawo muka yi saɓani mu da su jinin Sayyidina Usman ne. Haka Sayyidina Ali ya faɗa a cikin Nahjul Balaga. To ban san me kake so ka ce ba yanzu.
A'a, na san da wannan maganar. Ai shi sai na Ali ya yi magana akan jinin Sayyidina Usman, ko ba haka ba? Shi wannan mulki ne ya ce na san kuna aikata wannan dukkan abun. Na san kuna aikata wannan, na san kuna aikata sallolin da wannan abun. To kuma sai ya ce musu, ya sake ce musu a ƙarshe faka.
Na labarin tambaye ka, Albidaya wan Nihaya wani littafi ne?
A'a, littafin Ibn Kasir mana.
Littafin Ibn Kasir littafi ne na hadisi ko na tarihi?
Kwatar da hankalinka, kwatar da hankalinka. Kwatar da hankalinka ya.
Littafi ne na hadisi ko na tarihi?
Kaga Malam Musa, bai kamata kana babban A sunnar kunya.
Ina jin ka mana.
A'a, Malam Musa, sai ya asali sunna. Bai kamata kana babban malamin sunna a duniya suna jinka zaka ce zaka ba wa sunna a kunya ba. Ya kamata ka amsa.
Ba maganan ba da kunya ba ne. Kai ai ka san in ban isa ba ban zauna a nan gurin. In kuma kana ganin kai za ka iya dawowa ne yanzu ka karɓi muƙabalar, tunda kana ganin kamar na kasa, sai ka zo. Amma karanto larabcin da shi Ibnu Kasir ya faɗa, karanto cikin Bidaya wan Nihaya.
Me din zan karanta ma?
Waka karanto wannan.
Larabcin da Ibnu Kasir ya faɗa cikin Bidaya, karanto shi.
Ai na gaya maka.
A'a, ba ka gaya min ba. Farko dai Ibnu Kasir, Albidaya wan Nihaya, barka ji, kaga littafi ne na tarihi. Shin Ibnu Kasir da zai rubuta Bidaya wan Nihaya ce maka ya sa sharaɗi duk abin da ke cikin Albidaya wan Nihaya ya inganta?
Ba wannan zancen na zo amsa ba fa. Ni abin da na zo amsa, na zo magana a kai. Shin wannan hadisin, shin yaya yake?
Ba hadisi ba ne. Bari ka ji. Magana ce ina so ne kai ka karanto, sai ka karanto tukunna sai in mata hukunci. Karanto.
To da bari in karanto ma.
To bismillah.
To karanto.
Wa qala ya حدثنا والسعيد حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة.
Me?
Bismillah.
بن منصور قال ثنا أبو معاوية ثنا أعمش عن عمرو بن عاص بن مرة عن سعيد بن سويد قال صلى بنا معاوية بن نقيل، يعني خارج الكوفة، جمعة، ثم خطبنا فقال: ما قاتلتكم لتصوموا ولا لتزكوا ولا لتهجوا ولا لتزكوا ولا لتزكوا ولا لتزكوا، قد عرفت أنكم تفعلون ذلك، ولكن إنما قاتلتكم لتأمر عليكم، فقد أعطاني الله ذلك وأنتم كارهون. رواه محمد بن سعد عن يعلى بن عبيد عن الأعمش به.
To masha Allah.
Ana jina?
Eh, an ji ka. Yanzu bari mu ji. Shak, bismillah. Oh, ya karanto.
Eh, in ka tafi da ya gama karatun, ba cewa rawahu Muhammad bin Sa'id an Abi Ubaid an al-Amash bihi ba? Eh?
Eh.
Shi ma isnadi ne da bai inganta ba, dan uwa.
A'a. To a cire min, a dan kara min ilimi kaɗan da Allah.
Eh. Me yasa ka ce a dan ƙara maka ilimi?
A dan
Eh, wai rashin inganci shi.
Zuwa gobe mana.
Zuwa gobe.
Eh, zuwa gobe in fahimta a ina ne rashin ingantar shi.
Aha, yanzu kai magana, amma zuwa gobe ne yanzu muke so. Ba dai gobe ba ne.
Ai ka sani Kanuri ne. Zuwa
Oh, na fahimta. Okay, dan gobe na fahimta. Na fahimci maganar shi. Wai a bar ya san rashin inganci saboda gobe.
Sarki, sarki, maganar da Malam Musa yana yi akan cewa shi sai Imam Ali ya yi magana akan cewa
Na'am. A kan mu fara da wannan, bari a tsaya na yi haƙuri.
A can gaba akwai inda zan kwakulo wa Malam Musa wata magana.
Malam Sharif, don Allah bari mu tsaya wannan ya nuna maka rashin inganci shi. Eh, kan mu fada da ya haƙuri.
Bari ka ji. Ibn Kasir yana kawo abu da isnadi ne. Da ya riga ya kawo, in akwai littafin a hannunka na kana karanta isnadin da biyu, wa qala Ibn Sa'ad haddasana Hazim, ya kawo wannan isnadin, thumma innahu ba'idun, wa qala Nu'aym bin Hammad, ya ƙara kawowa. Kaga da ya kawo ya ce wa qala haddasana Sa'ad bin, wa qala Muhammad bin Sa'ad haddasana Arim haddasana Ibn Zaid amma Amad an az-Zuhri anna Muawiya amila sanatayn amala Umar ma yukrimu fihi thumma innahu ba'idun. Sai ya kawo, sai da ya gama kawowa sai yake cewa qala Ibn Asakir fi bi isnadihi an Abi Dawud at-Tayalisi har zuwa ƙarshe. To irin wannan idan aka kawo, Ibn Kasir ya gama kawo isnadi, yana kawo kulasa ko bai kawo ba?
Malam sarki, kaga wannan na Balaziri da na kawo, wallahi tallahi na gaya maka, kera in za a jera malamai daga Lagos zuwa Borno, in za a jera su a titi, ba wanda zai kawo ma zai ya da fatar da wani isnadin. Amma Malam Musa gashi nan babban malami a kasan nan, yanzu ya zo ya ci bai inganta ba, kuma ya kasa gaya min na rashin inganta na Balaziri, ya ce ƙarya ce ma. To kuma wannan ma ni bai gaya min ne rashin ingantar shi ba. Kaga ya kamata ya gaya min cewa gashi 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 abu rashin ingantar shi. Ka san malam sarki, bari in yi dan sakan da in sauka. Shi ba bai da zai yi ka zo ka kare Mu'awiya fa baka kirkira wani magana ka
Ai Muawiya Allah ya riga ya gama kare shi tunda yana cikin rundunar da ta je yaƙin wato Tabuka, kuma da nassin Qur'ani, in dai ka yarda da Qur'ani, Allah da ya faɗi cewa wato laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'atil usra. Yana cikin rundunar da ta bi annabi aka je yaƙi a lokacin da yake da mugun wahala, kuma Allah ya ce taballahu alaihim. Shi yasa dan ka gane tubar ba zai tasu ba, sai fara daga kan annabi, ya zo kan muhajir, ya zo kan ansar, ya ce kuma sun bi shi a lokacin da yake da tsananin wahalar da ba kowa zai iya ainihin wato yin yaƙi ba. Wannan shine. Saboda haka maganar da kake faɗa, kake cewa wai sai na faɗa maka, kai yanzu in na tambaye ka ta fuskar isnadi da ya ce wa qala Yaqub bin Sufyan haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, wannan kowa ya san shi. Da zan tambaye ka in ce maka wannan Yaqub bin Sufyan din da ya ce waye shi?
A'a, to kashi kuma mun shiga wata karatun daban. Ni ba wai
Wa Sa'id bin Mansur isnadi ne ai, shi yasa mu muke cewa al-isnadu min ad-dini, walaula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a fil islam.
A Malam Musa, ka san mu kafawa muna da hujjoji fa. Ka zo ka ɗauko mun magana a ba ta gaba, ba wannan nake so ba. Ɗauko mun za ka yi kankarannin magana, ka bani karatu, ka ce wane wane bai inganta, wane bai inganta ba. A za wasu salam. Malam sarki zaki, ina godiya. Dama na san cewa ba da izala a duniyan nan za mu zo mu yaran kafa ce mana zai kawo.
Wallahi tallahi sarki zaki, Kafin ya tafi, wannan cika bakin da yake yana ganin cewa wai ba za a iya bashi amsa ba.
Allah mun gode. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Shi wannan hadisin da ya kawo ya kafa hujja da shi cewa wai Sayyidina Muawiya ya ce kaza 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 kaza. Ta fuskar isnadi wannan abun bai inganta ba. Cewa ma qataltu aliyan illa fi amr, wato da ya kawo cewa wannan isnadin har zuwa ƙarshe, na faɗa na ce hadisi ne wanda bai inganta ba ta fuskar isnadi.
Na'am.
Hadisi ne da bai inganta ba ta fuskar isnadi. Kuma Yana cikin Siru A'la, wannan yana cikin Albidaya wan Nihaya. In kuma ya ce ba wanda zai iya tabbatarwa, dan Allah Sarki Zaki, ka sa rana da ni da shi ya zo mu tattauna akan wannan isnadin kadai, in tabbatar mai cewa bai tabbata ba ta fuskar isnadi.
Masha Allah, masha Allah. To, jama'a muna tare da Maulana Sheikh Man Dahir Umar Suleiman Bauchi. Assalamu alaikum, Sheikh. Ah, ya kuri ba kai ba, Malam Dahir, Malam Dahir ke kan layi, bari Malam Dahir. Kai yanzu kai ka kira ai. Jama'a sun daɗe kan layi kamin ka zo. Malam, kamin ka kira jama'a sun kira suna. Aha, kamin ka kira, kai minti 10 ka kira, amma ko da zo kira minti 30 kai suna kan layi. Ko Malam Dahir shi malami ne da ke karatu a nan, bai yi kowa ke kan layi. Mu ba shi dama, dole ya kamata Malam Dahir ya magana, kowa ke kan layi. To, ba salamu alaikum shayi.
Wa alaikum assalam. Ina ji.
Rahmatullahi wa barakatuhu, Sarki Zaki.
Allah ya taimaki Sheikh Man Dahir.
Ina maka fatan alkhairi da kai da bakinka guda biyu.
Na, masha Allah.
A Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da a Sheikh Ismaila Idris Alfarma, a Sheikh Ismail Alfarma Kwalli.
Masha Allah. Eh, suna jin ka.
Na saurari rabi da rabi na tattaunawa ta yi kyau sakamakon ina dan bacci. Na sha maganin yana sa bacci.
Masha Allah.
Amma dai yanzu alhamdulillah na fi jin ta ƙarshe ƙarshe ɗin. Kuma ina fatan duk wanda ya saurari wannan tattaunawa ɗin da kunne na basira, Allah ya sa ya fahimci yadda gaskiya take. Allah ya ba mu daman bin gaskiya, jin gaskiya da binta. Sannan a ƙarshe ni ma ina cewa Malam Yusuf Asadus Sunnah ina fatan zai zo mu ci gaba da tattaunawar mu kamar yadda muka riga muka soma. Kuma ina masa albishir da cewa insha Allah idan ya zo yarda za a tattauna ɗin, irin yadda da yake tsammani to yanzu ba shi bane.
Masha Allah.
Saboda na san me ya fusata shi a ƙarshe, ya ce ba zai sake tattaunawa da mu ba, to amma dai ina gaya masa insha Allah zai zamo ba haka ba. Sannan ina masa fatan alkhairi, kuma ina yi wa Malam Sama'ila fatan alkhairi. Ina fatan kuma tattaunawar da yadda take hadi'a za ta ci gaba, ba kawai an yi ta shikenan ta kare ba, saboda a duk motsin da aka yi sai kaga Allah ya ganar da wani, ya fahimtar da wani. A dinga zama din ana tattaunawa lokaci bayan lokaci yana da irin nasa amfanin. Wataran mutum zai iya gane ƙarfin hujjarsa ko dalilinsa har sai an zo an tattauna. A nan ne ake iya gano ƙarfin hujja da dalili. Duk mutumin da bai so a tattauna, to za ga kamar ko akwai ihsasi na cewa dalilinsa ko hujjarsa ba ta da ƙarfi. Kuma a yadda dai na san Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah, a cikin su 'yan salafawa gaskiya ban ga mai ƙwazo irin nasa ba. To wannan ƙwazon kada daga baya kuma mu ga ya ja baya. Muna fatan ya zama ƙwazon tafi yadda za ta ke ne. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode, Allah saka da alkhairi. To, masha Allah. Bawan Allah, assalamu alaikum. Kai yanzu ka bugu kake ta magana, ka san mutanen da ke jira kan TikTok, amma bari mu baka kai dama. Assalamu alaikum. Ya sunan ka, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sarki Zaki na manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sunan ka da kake kira, bawan Allah?
Sunana Anas Isa Ismail, ina kira daga nan Iran.
A'a, Malam Anas ne. To, bismillah. Malam Anas.
Ai ban manta ba, ai wannan muƙabalar ni na fi kowa farin ciki da aka yi ta.
Masha Allah, masha Allah. To, ga Malam Musa Shek Asadus Sunnah, sannan kuma ga Shek Ismail akan wannan layi.
To masha Allah, Malam Musa, ina muku fatan alkhairi da Samatu a Hujjatul Islam Malam Ismail Garba Makonni. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya faranta kuma Ubangiji Allah ya ba mu ceton Sayyidatina Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. Tambaya ta zuwa ga Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Masha Allah.
Ina jin.
Tambaya ta ta farko ita ce hadisi da ya zo daga Ibn Abi Hatim Ibn Hamza al-Kitabi al-Baghdadi. Zan karanto shi da Larabci kuma zan fassara. Ina so ya tabbatar min shin ya inganta ko bai inganta ba. Idan bai inganta ba, ina so ya tabbatar min da littafin da zai nuna min na cewar bai inganta ba, domin ba ni kadai ba, wani ma ya fahimta. In karanto?
Bismillah, muna jin ka.
Ai ban san hadisin da zaka karanto ya zamanto sharaɗi yana da alaƙa da abin da muka tattauna.
Very good.
Haba, haba.
Yanzu abin da muka zo muka tattauna adalan sahabbai. Sai aka kawo sayyidina Muawiya ana buga misali da shi da Samura. Malam, ka taɓa ganin ana maganan sallan mutum da azuminsa da zakkarsa a lokacin da bai zama ma musulmi ba?
To in yi magana?
Eh, bismillah.
A'a, tambaya. Saboda abin da yasa kafin kai tambaya ban so ya zama to hadisin da zaka karanto.
Ba shi ne damuwa ta ba. Ni ba zan yi da ta saukan topic ba, ba hali na ba ne wannan, kuma shi ne dokar muƙabala.
Shi ne na ce sarki zai farko tukunna Kafin ka karanto hadisin.
tambaya, kai tambaya a kai haƙuri mana.
Mala na sai haƙuri, haƙuri.
Kafin ka karanto hadisin, tunda muna magana akan adalar sahabbai ne. Ka taɓa ganin ana maganan mutum adili ne ko ba adili ba ne a musulunci a lokacin da bai zama musulmi ba?
To,
To ka jira yi tambaya ta mana.
A'a, to ai sarki zaki, bari ka ji. Bai fayyuwa mu zo muna maganan wani adili ne ko ba adili ba ne a lokacin da ba ma musulmi ba ne ba fa.
Ya kamata a tabbatar da
Dan in ana maganan adala lokacin da aka ce wani kafiri ne, maganan adalar sama bata taso ba.
Haka ne. To ya kamata a tabbatar da Nufi.
Sarki zaki.
To
Shine to yanzu abin da nake so shine yanzu Zai tambaye sai ya haƙuri.
Balan nan.
Wanda aka yi Aka yi.
Ka gane? Amma sharaɗi abin da za ka karanto yana da alaƙa da maudu'in da muka tattauna?
Eh.
To karanto.
To bismillah.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Abin da nake so Malam Musa ka fahimta. Ni ban kira dan in yi tambaya da wani abu da ya shafi wanda ba topic din da ake ba. Ana magana akan adalcin sahabbai. Akan shi ni zan yi magana.
To yanzu ɗaya kafin ka ji, tun da ka ce ana magana akan adalcin sahabbai.
Abu ya ko rashin tabbatar
Tsaya ka ji, haƙuri. Tsaya ka ji, haƙuri.
Da ake yi.
Dan Allah, ka taɓa ganin ana magana akan adalan mutum a lokacin da musuluncinsa bai tabbata ba?
Tabbatar da wata rana sai a yi wannan akan wannan topic din.
A'a, wallahi suna da talazu.
Ka jira.
Wallahi tallahi suna da talazu. Ban taɓa ganin a duniya inda aka yi maganan adalar wane ba a lokacin da musuluncinsa bai tabbata ba. Ba ka maganan wane adali ne sai in musuluncinsa ya tabbata. Sannan sai kai maganan adali ne.
Musuluncinsa ya tabbata, musuluncinsa bai tabbata ba, ba maganar da aka zo a tattauna nan ba kenan.
Ok, to ashe kenan haka ne sarki zaki, bata lokaci ma muka zo yi gaba ɗaya.
Eh to
A'a, maganar da ake a nan gurin adalcin sahabbai.
A'a, Shi ne na ce, ka taɓa ganin sahabin da ya zama adili bai fara zama musulmi ba?
Kai ne a gurin Adalai ba ne ba.
Shi ne na ce, an taɓa ganin sahabin da ya fara zama adili bai fara zama musulmi ba?
In yi To yanzu ni dai ka jira in yi magana ta mana, ko kuma kada in yi tafi shi kenan haƙura.
Bismillah.
To malam ya baka dama.
Masha Allahu azim. Bara mu buɗe littafi dan ni ba zan faɗa abin da ba ban gani a littafi ba. Sarki
Wani littafi za ka karanto?
Littafi.
Na Musnad Ibn Ahmad bin Hanbal.
To, wani me sunan littafin?
A'a, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Wai Malam Musa, me damuwanka? Ka jira in karanto
Malam Anas, Malam Anas, Malam Anas, ya kuri, ya kuri.
Me laifi dan na tambaye ka sunan littafin da za ka karanto?
Tsaya, tsaya. Muna mutunta ka. Don Allah, duk malama da suke karatu wuri cikin maganganun mu, don Allah mu tayi maganar mutunci, don Allah. Kan mu sauka kan wannan. Ba na so haka ya.
Na gode maka, Allah ya maka albarka, Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Nagode, nagode.
Yawwa, hadisin Ibn Abbas a cikin Musnad na Ahmad bin Hanbal, hadisi na 23,012.
Yake cewa qalat Ibn Abbas badu ashabi annabi aqta'u.
Sai sarki, kafin ya karanto, ina so ya faɗi sunan littafin da zai karanto hadisin ne.
Eh, ɗazu da yake karantowa network ya tsaya, shi sa baka ji ba, amma bari ya sake maimaita.
To da Allah ya sake maimaita sunan littafin.
Very good. Malam Anas, ya haƙuri. Don Allah maimaita.
Eh, za farko.
Eh.
Karka da malam sarki zaki, ai mun tsaya nan ba dan garba, mun tsaya dan Kawai.
Sunan littafin. Sai ka karanto.
Zan faɗo fa.
Bismillah.
Ai zan faɗo.
Na'am.
Hadisin Ibn Abbas a cikin littafin Musnad Ahmad bin Hanbal. Hadisi na 23,012.
Sarki, network ɗin ya yi breaking, ban ji sunan littafin ba.
Oh, Malam Anas, sake maimaitawa. Network ya sake break. Sake maimaitawa.
Hadisin Ibn Abbas.
A'a, ba hadisi na tambaye ka ba, sunan littafin na ce ba.
Wasu sunan littafin.
Musnad bin Hanbal, Ahmad bin Hanbal.
Na'am.
To na ji, karanto.
Hadisi na 23,000.
Karanto kawai, kakka damu.
A'a, ba wai kai in damu ba, a'a, ni ina so in faɗi maka kuma in faɗi maka nan ba hadisin.
To, masha Allah.
In ya so dan Allah dan Annabi da gamun littafin, kuma in na faɗi hadisin ka ce ba haka ba ne ba.
To bismillah, bismillah. Karanto.
Yawwa. Yace qala Ibn Abbas ba'du ashabi annabi alqata'u ba'da wafatihi fa idha haru minhum. Wannan hadisin ya nuna cewa akwai sahabban da suka yi kuskure a wasu al'amura, kamar su Ibn Sa'ad, Ibn Abi Hatim, da suka yi amfani da shi wajen tantance wasu sahabbai. Shin wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Ni tambaya ta kenan tun da za ta wannan abu. Ni wannan shi ne tambaya ta.
Ni ban gane me kake so ka ce sashen wasu sahabbai sun yi kuskure.
Malam Anas. Malam Anas.
Na'am.
A'a, Malam wai bai gane
Me kake so ka ce sashen wasu sahabbai sun yi kuskure? Me tambayar ka a ciki?
Yawwa, tambaya ta a nan, shin shi wannan hadisi ya inganta ko bai inganta ba? Saboda hadisin ya zo ne akan cewar a ƙarshen adalcin wasu sahabbai. Shin ya inganta ko bai inganta ba? In bai
Ai ni ban ji abin da hadisin yake ba lokacin da kake karantowa. Dan Allah ya haƙuri, sake karanto larabcin. Kuma ka karanta larabcin da kyau mutane su ji.
Afwan Malam Anas, network Malam Musa yasa bai ji karantowan da kyau ba, ya haƙuri. Maimaita mana. Kaga ko a yanzu ma kai ma network ɗinka ya tsaya. Yasa network na ba da hali sosai. Assalamu alaikum Malam Anas. Jama'a ku yi haƙuri. Network ne ba gun su ba ne, ba su ba ne network, gun network ɗin su ne. Assalamu alaikum Malam Anas.
Salamu alaikum sarki zaki na manzan Allah, kana ji na?
Sallallahu alaihi wasallam Malam Anas. Kaga network kai ma kana network ya tsaya maka haka, shi ma Malam Musa network ke damun sa. Wai bai ji da kyau ba. Ka karanto masa da kyau.
Na fahimce ka.
Na.
Na fahimce ka.
Na.
Ba wai dan in wani abu ni dama fahimta muke nema.
Haka ne. Haka ne.
Yawwa.
Eh.
Ga hadisin zan ƙara maimaitawa.
Very good.
Hadisin Ibn Abbas a cikin Musnad na Ahmad bin Hanbal. Kana ji na?
Na, muna jin ka.
Eh, muna ji.
Yawwa, ya ce yawwa, qalat Ibn Abbas ba'adu ashabi annabi al-khata'u ba'da wafatihi fa idharu minhum. Shin wannan hadisin Ibn Sa'ad da Ibn Abi Khasim sun yi amfani da shi wajen tantance wata sahabbai. Shin wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Shine tambaya ta. Hello?
Eh, yana ji, yana ji.
Muna ji.
Yana ji.
Yawwa, shin hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Idan bai inganta ba, ina so Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya nuna min littafin da ya tabbatar da bai inganta ba da shafin, sai in bincika.
Saboda ni yanzu tun da abin da na fuskanta, Malam Ismail Garba Makonni in zai faɗi hadisi yana ɗaga shi duniya ta gani. Yawwa, shi ma Malam Musa ya ɗaga mai in gani, ta yadda wani ma in zai bincike ya tabbatar da littafin da zai bincike, saboda yanzu zamani ya zo akwai littattafai.
Ai yanzu ma alaga ta malam, yanzu zamani yadda kake faɗa, in na faɗi littafi da shafi, ba ma sai ka ɗaga littafin ba, a wayarka kana iya bincikawa ka gane gaskiya na faɗa ko ƙarya na faɗa. Sarki Zaki, haka ne ko ba haka bane?
Damuwa ta ba damuwa ta yadda Yadda Malam Ismail ya ɗaga littafi ya nuna yadda duk
Ka gane?
Malam Anas, Malam Anas, ya haƙuri, tun da dai
wani mai bincike, kai kanka Sarki Zaki, ina so sarki minti ɗaya dan Annabi Muhammadu Rasulullahi, minti ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, Malam Anas.
Nan gurin ina zuwa minti, ai na roƙe ka dan manzon Allah, kuma na san zaka mun dan manzon Allah.
Sallallahu alaihi Eh, ana so ka fahimta ne, minti ɗaya, minti ɗaya, ba ni minti ɗaya.
Yawwa. Ina zuwa.
Ba ni minti ɗaya, haƙuri. Maganan ka gaskiya ne, amma abinda Malam Musa yake nufi cewa yanzu littafi ba shi an ɗaga ba, ko a cikin wayanka in ya karanta, kai zaka bincika ka gani abin da ya faɗa karantan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. To kaga abin da ya faɗa.
Yanzu in tambaye ka, na gode maka, na gode.
Na.
Abin da nake magana a nan shine, yanzu nan littafin da Malam Ismail Garba Konni ya ɗaga, ina da shi yanzu a gabana, yana karanta hadisin ina bi. Ka fahimce ni?
Eh.
To yanzu zamani ya zo sai ga bugun littafi an samu bambancin bugun littafi. Wannan bugun littafin da wannan bugun littafin akwai abubuwan da suke a nan babu su a nan gurin.
Kwanta da hankali ka, shi yasa muke gwada ba lalle shi ya ɗaga littafin ba, in ya karanta, in ka duba.
Ni shine Malam Sarki Zaki, mu fa 'yan Shi'a ne, da hujja muke magana.
Shi yasa yanzu tambayan ka she je ya je ya samu wannan littafin da kake magana ya karanta ya gwada maka ko dai ya.
Technology na yanzu AI AI duk ba shi ne damuwa ta ba, littafin ya ɗaga mun in gani.
Wallahi.
Ina gani a comment in ka lura, hatta wallahi wallahi billahi azim la ilaha illa huwa, akwai hadisin Ina zuwa.
Ina haƙuri. Malam Anas, wannan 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 ya haƙuri, tsaya, tsaya, Wannan ba shi doka, wannan doka ba shi cikin Ya haƙuri, tsaya, tsaya, tsaya.
Akwai hadisin da ya karanta da babu shi, ni na gani. Na gani babu shi. Ya faɗi hadisin da babu shi, ya
Tsaya, Malam Anas, Malam Anas, Malam Anas, ya haƙuri, tsaya. Wannan doka ba mu son ka karkare shi saboda ba shi a cikin wannan mukabalan da zai zama muna wani hujja, ya zama muna wani karatu. Tun da dai abin da yake karanta Don Allah mu aje wani abu.
Ba matsala. Ba matsala. Ba matsala.
Na gode.
Allah ya tausaya mana, Allah ya tausaya mana. Shi a amsa min tambaya ta.
Very good, very good. Okay. Bismillah, Sheikh.
Sarki Zaki, tambayar da yake yana cewa wai hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Wala ni ban ma gane hadisin da yake magana ba. Cewa Ibn Abbas ya ce. Sannan muƙaddara ya ce Annabi ya faɗi wani abu akan sahabbai cewa sun yi kuskure. Ai ɗazu na kawo ayar Qur'ani cewa kafin wani ya ce sahabbai sun yi kuskure, Allah ya riga kowa faɗa a Udu. Amma da Allah ya faɗa, meye matsayin Allah dangane da kuskuren da suka yi? Sai ya ce ‘yan wuta ne, ko ya ce ni da kuka wa laifin na yafe muku? Eh? Kuma in dama ba sa kuskuren, me dalilin da yasa Allah ya bada assignment a bayan mu, bayan su, ya ce walladina ja'u min ba'dihim, wanda za su zo bayan wa'ancan, tunda sai da ya faɗi lil fuqara'il muhajirina, ya faɗi walladina tabawwa'u ad-dar wal imana, sai ya ce aikin da ya sa mu shine quluna rabbana ghfir lana, Allah ka gafarta mana. Sannan wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Allah ka gafarta mu ƴan uwanmu da suka riga mu zuwa lahira da imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Saboda abin da yasa ka ji na ce maka ko larabcin da ya karanto ba daidai ba ne. To tunda larabcin da ya karanto ba daidai ba ne, ba yadda za a yi ma'anar hadisin ta fita haka.
To shi littafin da ya karanta fa?
Shine na ce maka larabcin da ya karanto ba daidai ba ne, ballantana har ma'anan hadisin ya fito haka. Wannan ma'anar da ya faɗa da wannan cewa ya ce hadisi ne, in dai da wannan larabcin ne, to ba wannan cikin Musnad.
Ɗaga shi ka nuna wa duniya. In ka ɗaga shi ka nuna wa duniya, sai in tabbatar da larabcin da na faɗi ba daidai ba ne. Ɗaga shi ka nuna wa duniya ka ce ga hadisin ba haka na faɗi ba.
Sarki Zaki.
Ni abin da nake so har abin da na faɗi ba gaskiya ba ne.
Sarki Zaki. Ka ga littafin Musnad ɗin da yake magana, gashi nan a bayana.
Okay.
Musnad na Imam Ahmad ɗin gaba ɗaya ka gan shi nan.
Eh.
Ka gane? To idan mutum ya tambaya a yanzu yanzu ga abin da mutum baka san zai tambaya ba, sai ya tambaye ka yanzu. Yanzu dan Allah in bincika ta wata hanya, duk galibin ababen da zan karanto wasu waɗanda na san dama kamar za a iya arado da su. A rubuce na rubuce su a takarda, ka ga littattafai a nan. To maimakon a ce kowane irin abu sai na buɗe littafi, to gara kawai abin da na riga na tsara a rubuce in karanto shi. Ka gane? So yanzu Kai yanzu me kake so ka ce da wannan hadisin? A kaddara ma ya inganta, tunda abin da kake so kenan a ce maka. Kaddara ya inganta, me kake so ka ce akan hadisin?
Masha Allah, Malam Musa Yusuf Asad da Sunna. Ka ce littafi, ka ce hadisin da na faɗi ba daidai ba ne ba. Kuma yanzu ka nuna da hannunka, dan ne zaka ina kallo. Ka nuna shi ga can akan kanta, ka ce gashi nan. To dan Allah dan Annabi da ko littafin buɗe min shafi mai hadisi mai
Larabcin na ce maka yadda ka karanto hadisin ba haka larabcin yake ba.
To abin da nake so, buɗa min littafin, ai ga littafin shi a hannunka ko?
Shi ne na ce dan Allah ka sake karanto larabcin.
Cewa ba daidai na faɗi ba.
Sarki Zaki, da Allah ajiye shi, ɗauki wani.
Nuna wa duniya.
In yana so mutane su gane, ina so ya karanto larabcin daidai yadda hadisin yake, ni kuma sai in fito mai da hadisin ya inganta ko bai inganta ba.
Kawai Musa yanzu ba
Amma ya zaka zo ka ga hadisi ba ma daidai ba, ba yadda larabcin yake ba, ko karatu baka iya ba, ka zo ka bata mutane lokaci.
Malam Anas, Malam Anas, tsaya.
Nuna wa duniya cewa na karanta ba daidai ba.
To shi ke da mun gode.
Nuna wa duniya ka ce na karanta ba daidai ba.
To masha Allah. Insha Allah mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Karanta duniya ka ce ba daidai na karanta.
Ah, jama'a muna tare, Malam Anas tsaya, muna tare da Sheikh Sidi Bashir. Mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai. Mun gode.
Yawwa, a ɗauko a faɗi.
Masha Allah.
Daidai ba.
To, assalamu alaikum. Malam Anas, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allah ya taimake Sheikh Sidi Bashir. Malam Anas, ka san ba mu kati mutum a nan, amma don Allah mun gode maka sosai. Mun gode. Mun gode. Kai tambayanka. Assalamu alaikum Sheikh Sidi Bashir. Don Allah callers ku samu haƙuri ku bar Sheikh Sidi Bashir ya tambayarsa. Assalamu alaikum Sheikh. Sheikh Sidi Bashir, muna tare da kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki, ana ji na?
Ana jin ka, Sheikh Sidi Bashir.
To Sarki Zaki, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, barka ka dai, barka ka dai. Shek, kana tare da Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah da kuma Sheikh Ismail Alfurma Kwani akan wannan layi.
To ina yi wa manyan malama barka da zuwa wannan makaranta mai albarka, Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah tare da dan uwa Sheikh Ismail Alfarma Konni.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma zan yi ɗan taudiyi na cikin 'yan sakanni cewa hadafin wannan tattaunawa ba shine a kore wani ba, kamar yadda kowanne suna san ya fahimci haka.
Masha Allah. Very good. Very good. Na'am.
Hadafi shine wata matsala ce da al'umma suke da saɓani a kanta. Al'umma kowa yana da hankali. Wannan matsala ce tsohuwa cewa dukkanin sahabban manzon Allah adalai ne ko akwai waɗanda ba adalai ba. Malamai sun yi maganganu da yawa a kai, kuma kowanne da dalilinsu. Da haka a zo a sanar da al'umma wanda ba sa iya bincike, waɗanda ba su sani ba, a gaya musu ga dalilan waɗanda suke cewa wa dukkaninsu adalai ne, ga kuma dalilan waɗanda suke cewa ba dukkaninsu adalai ba ne ba. Mutane kowa ya yi hukunci da hankalin shi, ya ɗauki gaskiya inda ya ganta in ya nutsu da ita. Ba dole ake wani cewa sai ya yi dukkansu adalai ba ne ba, ko ya yi ba dukkansu adalai ba ne ba. Wannan shine hadafin tattaunawar, kuma alhamdulillah natijar ta fito, kowa ya yi bayani, al'umma kuma sun saurara, kowa kuma zai hukunci da wannan. Wannan babban nasara ce da aka samu a cikin wannan tattaunawa. Muna wa wa'annan malaman godiya dukkaninsu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ina da tambaya guda ɗaya zuwa ga Malam Musa, sannan ina tambaya ɗaya zuwa ga shi ɗan uwa Malam Alfarma Konni.
Masha Allah.
Zan fara da Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Masha Allah.
Malam Musa, akwai wani abu da kai ta faɗa ɗazu kana tambayar Malam Ismail yana ɗan kaucewa. Wani kula ma ya kirawo kana ta tambayin shi, shi ma yana kaucewa. Cewa ba a tattauna adalar mutum sai an tabbatar ma cewa musulmi ne ko ba musulmi ba. Wannan gaskiya ne. Ana tattauna adala, kuma daga cikin masadiku da ake kawowa shine Muawiya bin Abu Sufyan. Muawiya kuma abin da ya tabbata shine cewa yana daga cikin ɗulaka'u waɗanda suka karɓi musulunci tare da mahaifinsa bayan an yi fatahu Makka. Su ake cewa ɗulaka. Da haka ana musu hukuncin musulmi ne domin a zahiri sun bayyanar da me? Sun bayyanar da musuluncinsu. Da haka ana musu hukuncin musulmi. Da haka Muawiya, hatta mu 'yan Shi'a muna mishi hukuncin musulmi ne zahiran domin ya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Zancen cewa kuma a tattauna adalar kenan za ta iya biyo ba bina'an akan wannan. Wannan kenan. Tambaya ta da Allah. Shin Malam Musa, akwai wata aya ƙwaya ɗaya a cikin Alkur'ani wacce ta yi bayani sarahatan, ban san a ce wani ya fahimci mafhuminta ƙarara, da ta yi bayanin cewa sahabban manzan Allah dukkaninsu adalai ne, akwai ko babu? Akwai wani hadisi ingantacce sahihi, in na ce sahihi dukkanin fariƙai ne sun karɓe shi. In ba da misali, kamar hadisin sakalaini, Shi'a da suna duka sun karɓe shi. Kamar hadisin innamal a'malu binniyati, dukkan shi'a da suna sun karɓe shi. Akwai wani hadisi wanda fariƙai ne suka yarda da ingancinsa cewa dukkanin sahabbai adalai ne? Wayannan su ne tambayoyi na guda biyu zuwa ga Malam Musa a Asadus Sunnah. Malam Ismail Alfarma Konni, akwai wasu ruwayoyi guda biyu da nake so a yi wa al'umma ƙarin bayani a kansu. Sannan kuma shin waɗannan su kaɗai su ma ba za su iya zama dalili za su iya tabbatar mana da fasikancin Mu'awiya ba? Na farko, akwai hadisi a cikin Muslim wanda shi Mu'awiya yake umartar wani sahabi da ake cewa Sa'ad. Duk da cewa shi amara Mu'awiya Sa'ad bai faɗi cewa zagi ba ne ba, amma Ibn Taymiyyah a Minhajis ya fassara cewa amara Mu'awiya ya bisabbi Ali bin Abi Talib. Shi ya ce Abu Turab ya umarci a riƙa zagin Imam Ali. Sannan akwai kuma hadisi a cikin Muslim ɗin dai da manzon Allah yake cewa sibabul muslimu fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Shin in muka haɗa wa'annan hadisan guda biyu ba za su iya tabbatar mana da ingancin fasikancin Mu'awiya ba saboda ya zagi Imam Ali domin umarta?
Ma ina ji. Ina ji sai.
Ai ana jin ka ya dawo, network ya dawo. Bismillah.
Yawa, milinkin wayannan hadisan guda biyu ya zagi ba kurin musulmi ba, sahabi, sahabin ma daga cikin kulafa'ur rashidina.
To sarki zaki, ni ma ina da iko in faɗa in ce ba maganar zagi muke ba, maganar adalar sahabbai muke.
To
Akwai magana ta
A'a.
Sidi Bashir, in ji Malam Musa, wai yana da daman ya ce ba maganan zagi ake yi ba.
Ba maganar zagin sahabbai muke ba, maganar adalar sahabbai muke.
A'a.
A'a.
Wanda
Nan fa na to yanzu nan fa na ce kafin a zo maganan adalar mutum sai an tabbatar da cewa musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Aka ce ba maganan musuluncinsa ake yi ba.
Eh to.
Haka ne?
Ai na baka amsa yanzu.
Na.
Ai yanzu na baka amsa, na ce maka Muawiya musulmi ne, ya bayyana da musuluncinsa. Kenan yanzu a tattauna.
Eh, amma musulmi ne amma munafiki a gurin ka ko?
A'a, wannan to yanzu kuma zaka tafi wani maudu'in daban.
Wannan shine abin da ya kamata ka faɗa wa mutane.
Ai da
Abin da shi ya kasa faɗa kai ne ka faɗa yanzu.
Abin da kake so ka lazumta, abin da kake so ka lazumta wa masu sauraro, dan na san ba za ka ruɗi Malam Ismaila ba, shine bai kamata ma a ce ana magana akan adalar shi ba sai an tabbatar da musuluncinsa. To mun faɗa maka cewa musulmi ne domin ya bayyana zahiran musulmi ne, yana cikin tulaka'u.
To shikenan, wannan zan baka amsa kuma da ayar Qur'ani.
Masha Allah. Masha Allah.
A'a, ai wannan tambaya yanzu ba kai nake wa ba, kai ne maka tambayoyinka guda biyu da
A'a, wancan tambayar da kai.
Eh.
Ina so in yi Malam Ismail tambayoyin shi, shi ma ya rubuta, sai in sauko, sai in ba ku dama kowa sai ba da amsa domin al'umma su fa'ida.
Ina jin ka.
Eh, Malam Ismail yana jin ka.
Ina jin ka, ina jin ka sai.
Na kawo yawwa, magana ta gaba shine shahararriyar magana ce a tarihi cewa Imamun Nasa'i dalilin mutuwar shi shine duka da aka bashi, kashi da aka bashi, saboda an tambaye shi falalar Muawiya, ya ce shi bai san wata falala ce ba sai faɗin manzon Allah la ashba Allahu badanahu. Ya wannan magana take kuma ya za a yi mu haɗa ta da cewa aka irin Imamun Nasa'i bai fahimci Muawiya yana da falala ba har yake inkarin bai san komai akan shi ba? Wayannan su ne abubuwan da nake so ba da yi wa mutane tabbayin shi domin mu fa'idanci ga gida. Sarki zaki, ina godiya sosai, jazakumullahu
Mun gode. Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode. To bismillah Sheikh.
Sarki zaki, a maganganun da shi Malam Bashir yayi da sunan tambaya auto abin da muke tattaunawa ne. Ita ce magana ta gaskiya.
Ya kamata ya zamanto duk tambayar da zai yi, kamar yadda akwai ababen da na bujuro tare da ana maganan sahabbai duka, amma ya ɗauki mutum biyu yake magana a kansu, ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, ba a yadda ma da maganan musuluncinsa ba shi mai tattaunawan kafin a zo maganan adala su, sai shi da ya kawo yanzu. Maganar tambayar da ya ce wai sai da namu awa yana daga cikin tulaqa'u wayanda suka musulunta bayan fatahu Makka. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya faɗa mana, yake ce mana wato wa malakum alla tunfiqu fi sabilillahi, sai ya ce walillahi mirasus samawati wal ardi, sai ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal. Ba zai zama daidai a cikin ku ba wanda ya ciyar da dukiyarsa kafin a yi fatahu Makka ya yaƙi. Sai ya ce ula'ika, wa'incan a'azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Wa'inda suka ciyar da dukiyarsu suka yi yaƙi kafin fatahu Makka sun fi girma, sun fi daraja da matsayi a gurin Allah. Sannan kuma wa'annan da suka zo suka ciyar da dukiyarsu suka yi yaƙi bayan fatahu Makka, Allah da ya gama sai ya ce wato ula'ika a'azamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Sun fi na farkon akan waɗanda suka zo daga baya, amma me matsayin su? Allah sai ya ce wa kullum wa'adallahu al-husna, kowanne na masa alƙawarin aljanna, wallahu bima ta'maluna khabir. Allah madaukakin sarki. Saboda haka dama akwai waɗanda suka shiga musulunci kafin fatahu Makka suka yi yaƙi, da waɗanda suka shiga musulunci bayan fatahu Makka suka yi yaƙi suka ciyar da dukiyarsu. Da nassin Qur'ani Allah kuma ya ce wa kullum wa'adallahu al-husna, kowanne na masa alƙawarin ainihin wato aljanna. Maganar da ya ce akwai daga cikin sahabbai ayar da ta tabbatar da cewa dukkan su adalai ne. Mu sarki zaki na faɗa na ce in muna maganan adalar sahabbai, muna magana ne akan cewa ba sa kuskure ba ko ba sa laifi. Dan ayar da muka ba da misali da ita, maganan Uhudu ya ishe ka misali. A gurin yaƙi an samu matsala, Allah ya faɗi cewa ni suka wa laifi kuma na yafe musu. Sannan na kawo aya ta biyu na ba da misali da ita cewa babu alaƙa tsakanin aikata sabo da rashin jin tsoron Allah. Ana iya samun mai tsoron Allah kuma ya saba ma Allah. Matsalarsa da Allah, shin ya tuba kafin ya koma ga Allah ko bai tuba ma? Na kawo ayan walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu. Sannan cikin ayoyin da na kawo na ce idan ana so a ba da shaida ko a kotun duniya, wa ke ba da shaida? A abin da zai bayyana ga alƙali shine adali. To Allah ya kalli wa'annan mutanen ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Wasatan shine udulan, al'ummar da take adilan da ko a gaban Allah gobe alkiyama ku za ku ba da shaida. To ta yaya za a yi yanzu wani a wannan zamanin yana jin cewa shi yana da nashi laifin tsakanin shi da Allah? Dan da wanda ya bugo wayar da mai maganan, na rantse da Allah ba wanda bai aikata babban laifi a cikinmu. Amma suna jin cewa gobe alkiyama da za a je gaban Allah suna cikin waɗanda za su shiga cikin waɗanda za su ba da shaida a al'ummar annabi. Amma waɗancan na farkon su suna ganin ba sa ciki. Ta ina haka zai yi? Ai bai taɓa yi wa ai. So saboda haka tambayoyin da ya yi ya kawo maganan zagi da waye da waye, sarki ba maganan zagi ake ba, kamar da ne magana akan musuluncin shi ya ce sai dai a sa rana. To kazalika shi ma in maganan zagi za a yi, shi ma a sa rana a zo a tattauna. Amma magana muke yi da ya kamata yi magana akan adalan sahabban da ake magana. Wannan ita ce magana.
Na, masha Allah. To, bismillah Sheikh Ismail.
Okay. Daga farko ina gaida Hujjatul Islami wal Muslimin ai Sayyid Bashir da kuma tambayan da ya wajaho zuwa gare ni. Daga farko dai ina sanar da masu saurare, Malam Musa ya yi ta muhawalan cewa in gaya mai matsayin Muawiya. Ya san ina iya gaya mai kuma ya san menene matsayina, amma ba na yarda ne in sauka daga kan maudu'i. Wannan shine dalilin kawai. Malam Bashir, Sidi Bashir ya mini tambaya akan
wata maudu'i, wannan shine dalili.
Tsakaninka da Allah, tambayoyin da shi Bashir yayi suna kan maudu'i?
Me dame ka da ni? Yadda Ka bar ni in yi. Na ce makala.
A'a, shi Sarki Zaki da ke tambaya.
Malam da Allah
In dai bai so ya Ya to babu shi.
sai dame shi.
To.
Eh, na ce makala tun minti nawa kana magana. Ni na ce bani da sha'ani na.
Ai tambayar shi sarki Tsakaninsa da Allah a matsayinsa na moderator. In har wannan tambayar ba za ta amsu ba, tsakaninsa da Allah abin da Bashir ya tambaya, shin yana cikin maudu'in mu ko ya sauta atto maudu'i?
Eh, to inda
Kai ne moderator, in ka ce eh ya amsa. In kuma ba haka ba ne to kenan.
Inda malam ya ce bai so ya sauka kan maudu'i akan wannan tambaya. Gaskiya to inda ya ce bai son ya sauka, to wannan magana ba shi akan maudu'i kenan. Amma ai ba tambaya ɗaya Sidi Bashir ya masa ba, akwai wani tambaya.
Eh, malam Sarki Zaki.
Na'am.
Saurara ni ka ji. Malam Sarki Zaki.
Muna jin
Shin da yana magana minti nawa yana magana mi nace? Minti nawa yana magana mi nace? Bai minti 20 yana magana ba. Eh?
Yayi minti da yawa yana tambaya, ana tambayar sa magana gaskiya.
Yanzu Muhawarar mu da shi an kare ko ba kare ba? Tambayoyi ake yi.
Masha Allah. Eh, amma wannan tambaya da kace baka so ka sauka kan maudu'i, shi yake tambaya cewa to ai in dai wannan tambayar da Sidi Bashir ya ba shi
Malam, ba ni da magana da shi, in yana da magana da ni ɗazu ne da muke yin ta za a yi, yanzu an wuce wurin. Ka banna in amsa ma shi sai Hujjatul Islam wal Muslimin Sidi Bashir tambayansa. La alaik.
To amma ina zuwa, eh, mu tsaya kan batu kan maudu'i, bismillah. Bismillah.
Sidi Bashir yana tambaya na akan wata riwaya wadda take nuna Muawiya yana zagin Imamu Ali dan Abi Talib alaihi salam. Wannan riwayan kuna iya komawa a cikin Muslim.
Wannan Ba fa shine maudu'in mu ba.
A wannan littafin in kuka koma
Maganar zagi.
Sheikh Ismail.
Magana muke akan adalar sahabbai zai zama autu abin da ake tattaunawa.
A Malam da ina Sarki Zaki.
Ita ce magana ta gaskiya. In dai za ka yi adalci, Sarki Zaki. In dai har waccan tambayar ba za ta amsa ba, yana ganin autu maudu'i ne. A shigo da maganar zagi a lokacin da muke maganar adalar sahabbai sauka ne daga maudu'i ba.
Ku yi haƙuri. Don Allah. Ba tambaya ɗaya Sidi Bashir yayi ba, akwai wani tambaya daban. Wancan wannan gaskiya in aka yi an sauka kan maudu'i. Wannan shine adalci, shine gaskiya. Mu yi haƙuri saboda Allah. Mu yi haƙuri.
Eh, kana saurare na? Bari in gaya mai tambayan. Hujjatul Islam wal Muslimin Sidi Bashir, ka koma a cikin Sahihul Muslim juz'i na 7.
Ina zuwa. Assalamu alaikum.
A yake bana aiki da mai lamba ni, na hi gane ma irin wannan mai ruku.
Shayi ya haƙuri.
Yake cewa حدثنا قتيبة بن سعيد ومحمد بن عباد وتقاربت اللفظ قال حدثنا حاتم وهو بن إسماعيل عن بكير بن مسمار عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه قال أمر معاوية.
Sheikh Ismail. Sheikh Ismail, kaki jin mu. Ka yi haƙuri, tsaya, yi haƙuri. Sheikh Sidi Bashir, wannan tambaya da kai ɗazu gaskiya ba sha kan topic. Gaskiya.
A Sarki Zaki yana kan a bari.
A Me ya hane ka?
Me yasa?
Me ya hane ka ka zagi Aba Turab Imamu Ali?
Akan
Kenan wannan riwaya tana nuna Muawiya yana zagin Imamu Ali kuma yana umurni da zagin Imamu Ali.
bane ba.
Ai ana son a gano rashin adala ne. Irin ta shan giya, irin ta sai da giya ce. Wannan riwayan gata, wanda ke buƙata ya duba Muslim juz'i na 7 shafin takarda 120. Ga nan, bari in haska. Kenan a wannan wuri ya tabbata Muawiya dan Abu Sufyan yana umurnin, yana zagin Imamu Ali. Bayan yana zagin Imamu Ali, yana umurnin wasu sahabbai su zagi Imamu Ali dan Abu Talib. To har yau ya yi tambaya kan riwayar da ke cewa zagin musulmi fasikanci ne. Ita kuma wannan riwaya yana iya komawa a cikin Bukhari. Na'am, insha Allah cikin Bukhari juz'i na 1 shafin takarda na 17. Ga Buhari. Ga Buhari. Bari in gwada muku riwayan a shafin takarda na 17.
Ga ta nan ne. To bari mu karanta mu ji. Yace na'am, inda ke maganan zagin musulmi mai da suna fasikanci ne, wadda Sidi Bashir yana so ya kafa ko ya yi muƙaranan wa'annan riwayoyin kwara biyu wa'anda za su nuna cewa kenan tunda Muawiya na zagin Imamu Ali, kuma annabi ya ce zagin musulmi fasikanci ne, kenan Muawiya fasiki ne. Ga riwaya a Bukhari: babu khawfil mu'min min an yakhbita amaluhu wa huwa la yash'ur. Wa qala Ibrahim Tamimi: ma aradtu qawli ala amali illa khashitu an akuna mukazziban. Wa qala ibn Abi Mulaikata: adarakatu 30 min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi, ma minhum ahadun yaqulu innahu ala imani Jibril wa Mika'il. Wa yuzkar an al-Hasan: ma khafahu illa mu'minun wala aminahu illa munafiqun. Wa ma yukhzaru min al-israri ala at-taqatul wal isyan, na'am, wal isyan min ghairi tawbatin, liqawli Allah ta'ala: wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sai ce haddathana Muhammad bin Urwata haddathana Shu'ba an Zubaidin qala sa'altu Aba Wa'ilin anil, afwan, hasken bai ishe ni ba, anil murji'a, afwan, anil murji'a, fa qala haddathani Abdullah anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala: sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufrun. Wannan riwaya gata a cikin Bukhari, juz'i na 1, shafin takarda na 17, babe mai taken babu khawfil mu'min min an yakhbit amalahu, daga shafi na 17 daga ƙasan peji zuwa shafi na 18 daga saman peji, cewa zagin musulmi fasikanci ne. To kaga Imamu Ali ya wuce musulmi, shi mumini ne, kuma Muawiya yana zagi ne. Da wannan riwaya ta nuna Muawiya fasiki ne. Sannan Hujjatul Islam wal Muslimin Sidi Bashir ya yi tambaya akan menene illan da yasa Nasa'i ya bar duniya, me yasa aka kashe Nasa'i? Mu koma a wannan littafin.
Wallahi sarki zaki, waɗannan tambayoyin maganan kashe Nasa'i, wallahi sarki zaki, off of topic ne tambayoyin nan da aka yi. Na bakka ne saboda kai moderator ne.
A farko
Ka san cewa abin da ake tattauna wannan ba shi ba ne mahallin.
Wai malam sarki zaki, da ina magana ya shi na samai baki, dan Allah da ina magana na yi magana.
Malam Ismail, in muna magana ni baka ji na. Baka ji na.
A kai goyon ba kai da kare na mai hankali, kai kana son ka goyi bayansa ne.
Akan me?
Ban son rena hankali. Shi da yana magana me nace mishi?
Ah, Malam Ismail, don Allah.
Kakkare na min hankali nace. Shi da yana magana na ta baki na.
Ni kan rena maka hankali.
Eh, rena hankali ne.
Inda a ce inda a abin da ake magana a kan shi ne topic ɗin da muke tattaunawa.
Kana so ka rena hankali mana. Kana son ka gwada goyon bayan shi Ni ba yaron ku ba ne.
Kana magana.
Tambaya ta an kai na yi minti 20 ina kallon sa.
Ina
Ni na ce mishi?
Ai lokacin
Amma
La, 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 babu
abin da ya sa saboda ba wanda ya maka tambaya ne.
Wannan ba girmamawa ba ne, kana da ɓangare.
Is out of the topic.
Kana da ɓangare, babu girmamawa.
Tambaye ka, samu haƙuri, lokacin da ya tambaye ka.
Ki wai muhawara ta da shi ta kare ko bata kare ba? Tambaya aka mini yanzu ya bani bari ba da ansa.
Auya ka ce ba wannan magana ake yi ba, sai dai a je kan wani topic.
Eh, to yanzu ni wani ya min tambaya ko ba ne min tambaya ba?
Sai na ji maka magana. Magana, yadda kake magana da ni bai ne jama'a ba daidai ba ne. Ba daɗi.
Yadda kake min ne akwai renin hankali a ciki.
Ya na yi maka, ina zuwa.
Kana da goyon bayan Musa.
Maka na ina zuwa, me na yi maka na raina hankali?
Bari to bari in faɗa ma renin hankalin da ka mini. Na farko, billahi alaika, bai yi minti 20 yana magana ba, ni na ce mishi. Na yi mai magana. Na sa baki na.
Aka yi masa ai. A to aka masa tambaya sai ya yi.
To ni ba tambaya hankali ne ba. Ai shine renin hankali da kake mini. Ni ba tambaya
Tambayar da aka yi maka abin da ake tattaunawa.
Out of the topic. Out of the topic. Amma ana maka magana Ɗan yaron ka ba daidai ba ne ai.
Ni ba tambaya hankali ne ba. To kai ma kana son ka ɗauke ni kamar yaro. Kai ma kana son ka ɗauke ni a yaro. Ni ina tsoron ku ne.
Amma yadda kake magana da ni ba daidai ba.
La la la, ba ka girmama ni. Ba ka girmama ni, ni ban ɗaukar renin hankali. Ba ka girmama ni.
Ina zuwa, ina na maka magana.
Ba ka girmama ni wallahi. Wanda kake goyon baya.
Ina na maka Na bin baya.
Dan me na ƙyale ke yi magana, ka bar ni in yi magana.
An yi masa tambaya.
Ba tambaya ta aka yi ba.
Tambayan da aka yi maka
Bai yi minti 30 yana magana ba, ni nake mishi.
In gyara nuna maka ba haka ba.
Ba mu tsayawa mu gyara, sarki zaki, ƙarya ba kai tsaya ne ba.
Amma kai kana Ma ina zuwa, me
Kana goyon bayan shi da wani dalili. Kana so ka ɗauke ni kamar wani shashasha.
Ni na maka magana sha sha sha? Ni na
Eh, ka ɗauke ni kamar haka ne. Ka ɗauka kamar shashasha mana.
Tsakanin ka da Allah da
Wallahi kana goyon bayan sa. Wallahi azim goyon bayan ne kake yi.
Har da rantsuwa da kai? To Tun da kai rantsuwa na barka da rantsuwa.
Ni ina tsoron ku ne. Wallahi azim goyon bayan ne kake yi. Kana so ka rena mai hankali. Ya in yi shiru yana magana sama ga minti 20. Ka sake yanzu ka ce wai yana magana, yana magana, yana magana. Ka ce wai ƙyale ku.
To aka yi masa tambaya da aka yi masa tambaya.
Ni yaron ku ne.
Da aka yi masa tambaya shi
Kake rena mai hankali. Ni yaron ku ne. Ni yaron ku ne.
Da haka ne. Ina danne, ina danne.
Kai ku so yana mai hankali. Ba zan karɓa ba ne.
Wani renin hankali aka yi maka?
Ka bar ni ka bar ni in ansa tambayar da an ka mini.
Kai an yi maka tambaya, kai ka ce wannan tambaya ba za ka amsa ba saboda ba saboda shi aka ɗauka ba.
Shin kai da kai nake muƙabalan ko da shi?
Sidi Bashir da ya kira shi ya amsa wannan tambaya. Shi ya amsa wannan tambaya musuluncin.
Wani tambaya.
Amma kai ka yanzu kai abin da ake yi ana ta gudun wannan abu ba, amma kai kana sai kana gaya min magana wani abu kenan, kai ba za a iya gaya maka magana ba, amma kai kana gaya min magana ba.
Eh, yau. Sarki zaki baka adalci. Wallahi azim baka adalci. Kana goyon bayansa, tsoron shi kake yi. Wallahi tsoro ne kake yi. Billahi azim tsoron shi kake yi.
Shikenan, na gode, na gode, shikenan. Ai muna addu'a, shikenan. Tun da abin da
A bari ka addu'a ta sai in ka ce da kai sai na faɗi.
Anta
Gaya nan ne inda a Nasa'i kashe shi an kai gaya nan, kashe Nasa'i an kai gaya. Saboda ya zo Sham an tambaye shi